Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata ƙungiyar matasa magoya bayan Atiku NYFA ta buƙaci 'yan Najeriya da su goyi bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a zaɓen 2027. Sannan kuma za ku ji Sanata Ahmed Lawal ya gargaɗi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ya guji fushin talakawa. Har ila yau za ku ji Sanata Ali Ndume ya buƙaci shugaban ƙasa ya shiga batun tsada da ƙarancin abinci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata ƙungiyar matasa magoya bayan Atiku Abubakar NYFA ta buƙaci 'yan Najeriya da su goyi bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Ƙungiyar NYFA ta ce ta yi wannan kira ne bisa imanin cewa shine ɗan takara ɗaya tilo da zai iya ƙwace mulki daga hannun APC. Kakakin ƙungiyar Dare Dada a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi ya ce sun yi amanna da cewa Wazirin Adamawa zai kawo sauyi ga al'umma, in ji rahoton Daily Nigerian. Dare Dada ya ce mulkin Atiku Abubakar a matsayin shugaban Najeriya zai kawo ƙarshen matsalar tattalin arziki da ƙasar nan ke fama da shi. Ya ce dole ne al'umma su tashi tsaye wajen zaɓawa kansu shugaba da zai cire musu kitse a wuta tare da nuna adawa da tsare-tsare da aka yi illa ci gaba ga al'umma. Jaridan PM News ta rawaito cewa Mr. Dada ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a 2023 ya kasance mutum ne wadda baya nuna bambanci ga 'yan Najeriya. Ya ce Atiku Abubakar yana da gogewa a harkokin kasuwanci da kuma mulkin jama'a wadda zai tafiyar da al'umman ƙasar nan yadda ya kamata. A cewar ƙungiyar NYFA, Atiku ya yi imanin cewa akwai buƙatar ƙarawa jihohi da ƙananan hukumomi ƙarfin iko domin tsarin da ake tafiya a kan shi yanzu ba zai kawo ci gaba ba. Tsohon shugaban Majalisar Dattawa Sanata Lawal Ahmed ya gargaɗi gwamnatin tarayya da gaggauta magance matsalar ƙarancin abinci da kuma ƙarin kuɗin wutar lantarki domin kaucewa zanga-zangar talakawa da kan iya jefa ƙasar cikin ruɗani. Gargaɗin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da al'amura ta ƙara taɓarɓarewa a Kenya, inda a zanga-zangar adawa da matakin da gwamnati ta ɗauka na ƙara haraji da rikide zuwa neman ingancin shugabanci da kuma rajin cewa shugaba William ya yi murabus. Sanata Lawal na APC daga jihar Yobe ta Arewa ya bayyana hakan ne yayin zaman majalisa a jiya Talata, yayin da yake bayar da gudummawa ga kudirin da Sanata Karimi Sunday daga jihar Kogi ta Yamma ya mika tare da Sanata Muhammad Ali Ndume daga jihar Borno ta Kudu kan buƙatar gaggawar a magance matsalar ƙarancin abinci da kuma hauhawar farashin kayan masarufi a Najeriya. Ya bayyana matsananciyar yunwa da 'yan Najeriya ke fuskanta tare da jaddada wajibcin Majalisar Dattawa ta gaggauta shigar da ɓangaren zantarwa kan lamarin. Lawal ya ce idan ba ku ɗauki matakin gaggawa kan ƙarin farashin abinci da kuɗin wutar lantarki ba, ba za mu ji daɗi da irin abin da za mu gani a kan tituna ba. Ba za ta yiwu mu ɗauki wannan lokaci muna wulaƙanta al'umma ba. Ya kuma lura da cewa rumbunan ƙasar nan babu komai a ciki kuma shigo da kayan abinci ya zama matsala saboda darajar kuɗaɗen ƙasar waje. Mun buƙaci shugaban ƙasa ya shiga batun tsada da ƙarancin abinci. Dan Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Ali Ndume ya shaidawa BBC cewa babban matsalar da ake fama da ita a wannan gwamnati ita ce ƙofar su a rufe take yadda hatta wasu ministoci ba su iya ganin shugaban ƙasa, balle 'yan majalisa su samu zarafin ganawa da shi da bayyana abubuwa da ke faruwa a yankunan su. Sanatan na magana ne jim kaɗan bayan sun gabatar da wani kudirin haɗin gwiwar tsakaninsa da takwaransa Sanata Sunday Steve Karimi. Suna cewa Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi mutum miliyan 82 ne za su fama da matsalar abinci a Najeriya nan da shekara 5 mai zuwa. Sanata Ndume ya ce manufar kudirin ita ce janyo hankalin mahukuntan ƙasar su san matsalar yunwa da ake fuskanta a Najeriya baki ɗaya, kamar yadda shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi, wadda a bana ne aka sanya Najeriya cikin ƙasashen da za su fuskanci yunwa a duniya. Mun yi da nufin tayar da gwamnati ko tunatarwa idan ba su sani ba, su san cewa a Cikin Najeriya fa ba kawai hauhawar farashi kaɗai ake fama da shi ba, har ma da rashin abincin. Har ma da rashin abincin. Muna tsoron kar wata rana ta tashi ko mutum na da kuɗin sayan abinci ya je kasuwa amma bai zai samu ba. Mun samu labari a jihar Katsina idan an fara yunwa a ƙasa, ƙananan yara ne ke fara jin jiki. Yara sun fara fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Yanayi ne da ke faruwa a wurare ake fama da yaki ko fari. Mun ga yadda ya faru a jamhuriyar Nijar, Sudan ta Kudu, inda yara ke mutuwa sanadiyar yunwa. Kaga mun fara ganin haka a Najeriya, inji Ndume. Ya ce abin da suke son gwamnati ta yi shine ta zauna da masana da sauran 'yan ƙasa domin sanin yadda za a tunkari matsalar, domin babbar barazana shine a baya domin gwamnati na tara abinci cikin rumbu domin buƙatar irin wannan. Amma yanzu babu wannan. To amma yanzu babu wannan. Ya ce abin da ya zama babban tashin hankali da ake buƙatar ɗaukar matakin gaggawa akan haka. Wasu rahotanni na cewa gwamnatin Najeriya ta sanar da ɗauke kwanaki 150 na shigar da kayan abincin ƙasar ba tare da biyan kuɗin haraji ba. Sai dai Sanata Ndume ya ce, na ga wannan rahoto, amma da na bincike sai na samu cewa gwamnati ta ce ba haka labarin yake ba. Ko ta janye ko ma menene, ya kamata a fito karara a gani a kasa. Abu na biyu kuma, duk fa abin da gwamnati nan ke yi ya kamata da gane gwamnatin jama'a ce domin jama'a. Wannan ita ce dimokuraɗiyya. Ya kamata duk abin da za a yi ya kasance an yi tare da jama'a su san abin da ake ciki. A tabbatar an kwantarwa da mutane hankali. Majalisar Dattawan Najeriya dai ta nemi gwamnatin ƙasar da ta ɗauki matakin gaggawa kan matsalar tashin farashin abinci da kuma rashin wadatarsa da ke jefa talakawan cikin ƙasar mawuyacin hali. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da tsadar rayuwa da farashin kayan masarufi, musamman kayan abinci da man fetur, wadda yana ɗaya daga cikin abin da ake ganin ya kara tsadar komai a ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.